Rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku fatan alheri. Da farko dai ina ba da muhimmiyar gaisuwa ta zuwa gare ku da jinjina muku da ayyukan da kuke yi, saboda da ku ne muke samun labaru suna tahiya suna zuwa, muna saurara kuma muna fahimta. To Allah ya ƙara riƙa muku, Allah ya ba ku kuma kuzari na ci gaba da wannan aiki, don yana ɗaya ga makamman da ake samun dama waye makai al'umma. Yana da ɗaya da makaman da aka unhwani da shi kuma na ganin dama an yaƙi abokan gaba. To sannan kuma ina jinjina ma hukumominmu da ganin dama sun sa alƙiblarsu wajen da muka sa tsammanin Allah ya warware muna waɗannan matsalolin. Misali inda suka nufaci Rusi da sauran ƙasashe manya, kuma ba da bai da waɗanga azzalumai. To sai dai kuma har yanzu sai an ƙara ci gaba, saboda al'ummar da yawa har yanzu ban san rashin fahimta na ko son zuciya na, saboda horashi ta yaƙi mu sosai ta fannin aƙida, ta fannin hankalin da take, ilimin da ma taka karanta mu da sauransu. Dama cikin rayuwa abu uku ne suka dami ɗan adam, suke azalumta ɗan adam. Na farko shi da kanshi, zuciyar shi, son zuciya, abin da zuciyar shi ga so, sai ka ya ruhe mai ido bai ji, sai gani ta kashi tabaro. Na biyu shedan, an ce shedan ai kowa ya san aikin shedan. To na uku kuma sai yaran shi. Su wane yaran shi? Misali kamar irin turawan ga waɗanda ya karanta suwa, waɗanda ga biya halayen, waɗanda ga biya, waɗanda ga karantar da abun shi, suna jawo mutane suna aza bisa irin tafarkin su. To kamar irin waɗanda turawa. To yanzu dai ina nan ina sauraron mutane da yawa suna kokowa da maganar demokrasi. To in ka taka diba, muna na kawo mu cikin wangan lamarin duka, wani na kawo mu cikin wanga matsala da muke ciki yau, demokrasin ce. Saboda ana faɗin demokrasin ne ta fuska biyu ne. Demokrasin da aka bata ba ma'anar ta ce hakika ma'anar ta aka yi ba suwa ba, sai ana faɗin demokrasi, mutane na faɗin demokrasi, demokrasi, sai ga mutum ya faɗi demokrasin shi bai ma san abin da take nufi ba, bai san ko menene ma demokrasin ba hakika ce. To kuma in ya san abin da ake ce ma demokrasi, ita ce aka nan ana yi Niger, koko wata iri ce aka nan ana yi, koko kama kama ce ake nan ana yi na demokrasin ta kawo ga. To mina na aka ce ma demokrasi nan ya kamata mu tsaya ga harshen mu na Hausa, menene a demokrasi? Zaben talaka ko abin da talaka ya zaba, ba abin da wata ƙasa ta ce muku ku yi ba, ba abin da wasu organisation ko kuma wasu makamai da aka unhwani da su don a cutar da mu koko. Ya kamata ma ka ɗan Nijar kowane ya gane wane ne makiyin shi, su wane ne makiyan mu. Ina ganin abin da ba a gane kenan. Inda an gane makiyan da yanzu an ba su ba, da yanzu ma a kula da su, ko sai dai a hita abidin maraba ko abidin mahita da su. Kaga wannan sai da yawan tana ɗaya da cikin makaman da aka unhwani da su. Ga wanga saifa da muka aiki da su, ga waɗanga jihadis, ga wanga demokarasi da aka tafaɗi kullum. To duka ire-iren waɗanga abu, ga wasu rediyoka da aka amfani da su na ba da labaruka, duka abu ne da ya kamata a gane cikaskin su, a gane cutar da annan suna yi, a gane su wane ne. Duka waɗanga da an tsaron duka faranshi ce, duka otan ne ke. To da suna muka kokowa, ba da wani na muka kokowa, ba mu da wata matsala bayan su. To kuma har yanzu kana ganin ana tahiya ana kuma ana wayansu, ana tahiya ana dibin in ba abin da sun ka faɗi ba abin bai yi ba. Kuma wani ka bisa ga demokrasin nan, demokrasin nan ya kamata kowane shiga ne ko mina na ake nufi da demokrasin nan. Yanzu an ka ce a koma ta farkin demokrasi, duk wanda ka ga yana kokowa yana son demokrasin nan, ce mai jihadis ne. Duk wanda ka ga yana son ya yi maka kawo maka goyon bayan da abin da sai da yawo ga faɗi, ce mai jihadis ne. Yadda kun ɗauki bindiga kun yi yaƙin yan jihadis, haka ya kamata a yaƙe su. Saboda waɗanda yan siyasa namu yanzu da an ka tono ashirin, in ba da wanga president kuna sanin wanga sekere duka. Su suna zakkuwa su baku wanga sekere. To yanzu kuma kun ga sekaran, kuma har yanzu ba ku gane su wane ne makiyanku ba.
Ai babu wani ci gaban ƙasa sai a samu ilimi, ilimi wanda aka ce ma ilimi, ba ilimi wanda ku kuka nufi ba, ba shin turanci ba, a'a, ilimi na rayuwa. Ka san me ya kawo ka duniya, mina na kaza ka yi duniya, me a dalilin zako ka duniya. Da yawa yanzu da ilimin su da diplomin su, in ka tambaye su wannan ba su iya baka amsa hakika ne abin da ake ka zaka yi duniya. Dalilin zako shi duniya bai sani ba. Shi da duniyar da ya sama gaba, yadda zai arziki ta halal ta haram bai sani ba, bai san ribar duniya ba. To da yawan musu haka nan na suke tare gare mu, kuma musulmi ne. To yaushe na za ku bari tsarin Alkur'ani ku zaka kuna cewa kuma demokarasi kuka bi daga Faranshi, Faranshi ta ce za ta tsara muku, ko sai da yawo ta za ta tsara muku demokarasi? Ku dibe ta, ku bincike ta can cikin Alkur'ani, kuna ga abin da aka ce ma demokarasi. Ku yi ta ku gan ba ku huta. Arzikin da ku gani cikin ƙasar Nijar, duk wannan arzikin da kuka ta ƙoƙari kuna cewa Allah ya baku, Allah ya baku, to wallahi ba a cin shi, kuma sai an yi ma Allah ladabi. To wajen nan ne naka ganin mutane na ta sake sake, kowa sai shi kawo tashi solution shi ba su, kuma ba mu wanda kaje ya ce Allah. Yauwa, ina ce kowa ina nihin da jimilla, don ga malumma nan suna ta basu amma ba a sauraron su. Tunda yau ma na ji wani ya ce wai malumma bai kamata su sa bakin su cikin siyasa ba, bai kamata su sa bakin cikin zancen ƙasa, to sai su sa bakin su ina? Ka gani kenan waci da aƙidar da ya kamata mu ɗauka ita ta za mu waci da ita. A ilimin turawan shine ilimi. Kullum sai su tsaro su kawo muna abin da zai cuta muna. Duk abin da kun ga sai da yawo ta tsara muku ba abin da zai ƙara ku gaba na ba. Kuma horon shi da kun ga tana na'am da president, to ba naku ba ne. Da kun shi kun yi tsari ta ce yayi, to ba naku ba ne. Yayin suna ba na yayin kuna ba, ba dan kuna aka ce yayi ba. To kaga wajen da ya kamata a gane kokowat yadda za mu tsari ba tare da sun samu ko zaɓe an kace ai na demokrasi, su wannan za su zaɓen shi dai talaka ba sai dai a ga shi zaka shiga abin da an raba takardu can shi an ce ga wanda ya hito. Ai suke aza. Me yasa suka kokowa suka sun sa gwamnati na demokradiyya? Ai ba dan kuwa akwai wanda shi kusa ne daidai abin da ga yi muku. An ka ce mai kashi ya samu azafin lashi. Mu daga shin jawabin shugaba ma mun san kowane na shugaba, mun san kowane irin jawabi ya kamata mu samu ga shugabanmu. Ka dibi jawabin Cani da na Tanja, ka dibi sauran jawabin waɗancan mutane, yadda tsarin su yake, yadda aƙidar su take. Tun nan za ku gane ba ga kana ganin gwamnati na demokarasi ko ba ma zaɓen shi an kai ba, jawabin da yake zuwa ga al'umma da jawabin da yake zuwa ga 'yan ƙasar shi da damar da zai ba 'yan ƙasar shi da sauraron da zai yi mai 'yan ƙasar shi ba ɗaya na da waɗancan ba. Ka dibi kalamun da Bazoum ga yi, ka zo ka dibi kalamun da Cani ke yi. Tunan za ka gane wanda a mai son ƙasar shi, wanda a ɗan kishin ƙasa za ka gane. To shine za ku zo ku tsara mana ku ce a ai maza maza a wuce transition, menene menene menene. To mu mun ka ce soge ma muka so gaba ɗaya, to zan ai mu muna da hankali, muna ganin kuma abin da ta inda tahiya, wanda abin da yi mana zama gyara, ya yi zama alheri. Da shin kalamun ma mun sani, da ganin aikin kuma mun sani. To amma sai a zaka ai ta ruda, a sa ai ta haɗa mana rudani rudani, tsarin turawa, tsarin sheri kawai. Ah, to da Allah su bari ƙasar Nijar ƙasa mai zaman kanta ta, ba wai shekana yi kata ba. To su bari mu sa tsarin mu, su bari ko election na ma za a yi, ba irin ta su ba election za a yi, irin tamu ta za a yi. Ba ka zo ka tare ban zannuwa da gishiri da abin da muka ce a zaɓe ka dan ka koma kai mutane aiki. An san wannan ba aiki za ka yi mutane. Muna ya kamata mu ce wane ya yi muna, mu ma duniya ta gani gare mu, ba mu mu koyi duniya ba. Mu dibi tsarin Alkur'ani, ya Alkur'ani ya ce ku zaɓi shugaba, a ta yi haka na a gani ana samun kuskure. To mu da makamai kala kala, ga shari'a, ga saƙon, ga shiryar da manzon Allah zaka da ita, ga ta Qur'ani, ga hadisai, ga Qur'ani, maluma ga su sun karance shi suna cikin kanunsu, amma ba an yi watsi da su kuma a ce a samu alherin Allah ta ya? Yanzu duk in ba turanci an ka ga bakin ka kai baka san komai ba. Kuma wanda aka jin turancin da an ɗebe turancin cikin bakin shi komai bai sani. Ka gani? To ya kamata mu yi aiki da, ya kamata a yi tattalin karatun Kur'anin nan, tauhidin nan, a yi tattalin shi mutane su san Allah. Ta nan ne za a samu mahita, sannan za a samu mutanen kirki. Ba a zo a yi ta karatun turanci haka ba. Ana son fasahar duniya, amma fasahar duniya baka da aƙida, ina magana. Yanzu turawan gar ku gani, yanzu mahita ce wannan. To sun rewa sun juye mana kai, ganin muka in ba wannan hanya mun ka bi duk tsari da an kai inda ba shine ba to ba tai ba. To sai mun ɗebe wannan. Ya kamata a yi kokowa da wannan. Makarantunmu A sa musu boko ko abubuwa na ni kullum ina faɗi, a sa musu boko, karatun boko ko abubuwa nan na mutum zai tashi da aƙida. Amma ba turancin ga kawai ba. A zaka a tsira muku shedi kawai. Ya za a gama karatun shaidan da karatun Allah? Haba, ba a hana ka yi na duniya ba, amma ya kamata mu ma mu san abin da a gadon mu, ya kamata mu san abin da ya kamata mu yi amfani da shi ganin mahita. Ba sai wanga shaidi zalla ne, ko neman kuɗi da ake yi, ko neman abin da ake yi, ci gaban da ake yi. In ka dibi tsarin su, tsarin su zakkuwa na yake a koya ma yadda za a twatsa talaka. Ba da talaka zai amfana ba, ko yadda za a kama talaka taimakon shi tashi da kanshi ko shi abin, a'a, yadda za a mai sai bawa, yadda za a mai sai bawa, haka nan na Faransa ga kawo muku shiri. Duka dibi yadda ake, yadda tahiyar rayuwar ta take. Duk wani abu da za a ka, za ka gani wasu dokoki da za a ka, duk kana ganin talaka na abin da ta ciyawa. Su raba kare da abin nan na majayi. Ku ku zan barayi, su kuma su zan bayi. Ka ji da tsarin take. To wannan ne ya kamata a duba. Yanzu da an samu gwamnati mai sanin ciwon kansa, ya gani ana ƙoƙari a raba ku da shi, a kawo muku azzalumai. Yanzu ka diba da Burkina da Mali da Niger, duka gwamnatoci ne waɗanda sun kasan ciwon ƙasa su, sun kasan ciwon al'ummar su. Amma yanzu Faransa ta yi gamin da sai da yanzu sun yi tsaye, sun ce sai an hidda su, sai an yi maza maza an gwabce su. Kuma ku talakawa kuna ji kuna gani. Da kun ga Faransa na ce muku wanga abu bai ba, to shi ne an na ƙwarai. Wanda ya kamata a sa cikin kai kenan. Masha Allah, to abin da mu muka so ga hukumomi, har dai wagga alƙibla da sun ka ɗauka ta Rusi da sauran ƙasashen nan, Allah ya kama musu, Allah ya riƙa musu, kuma Allah ya ba su ƙarfin gwiwa riƙe amana da su kula da shari'a kuma da duk dai abin da ya ana ci gaban ƙasa. Kuma kar su saurari jawabin sai dai yawo ko kuma wata ƙungiya can ko wata ƙungiya can, a'a, su yi unhwani da abin da 'yan ƙasa sun ka gani, kuma 'yan ƙasa nagartattu waɗanda aka ce ma 'yan ƙasa, ba waɗannan masu son a yi maza maza a miƙa musu saniwar sun kai ba, ba su ba. Tunda yau da an ka zo an ka fassare yadda tahiyar mulkin ga take, talaka ya san kowa, ya san kowa, ya san bambancin ɗan duma da ɗan kubewa. Ya kamata a ce to kowa ya san ciwon kanshi, ya san inda dare, ya san abin da a daidai gare. Wurin ga 'yan siyasa kusan matsayinsu cikin jimilla ba a iya sa jimilla duka, amma duk kaga aƙidodinsu, aƙidodi ne sun ka ɗauka ga Turawa. Ba su da wani ilimin na zakkuwa ta yadda ƙasa bayan su game kai da Turawa. To kuma mu ba haka muka buƙata ba. Mu wanda adda zuciya neman na kanshi, neman ta mahuta, ba neman wani ya bashi ba, ba neman ya koma ya mai da ƙasa cikin hannun wasu ba, ana tsara mai ba. A'a, wanda adda mahuta. Allah ya muna komi, komi muna da komi da komi. Tunda duk wanda adda Qur'ani, adda sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga arziki kwance a ƙasa, to me ya sarwa? Me ya sarwa bayan aƙida da an ka bata muna? Aƙida ɗaya ta ba mu da. To yanzu kuma ga su Allah ya kawo muna masu aƙidodi sun warware komi da komi, amma har yanzu ana nan ana rairaye, ana shan gutsu, ana son a koma kuma girgirin jiya. Sai da yawo ta za ta zakwa ta muku abin da kuke so. Da ba kun ga kuna tahiya tare ga sai da yawo, su tahiya ta lalace. Da kun ga kuna tahiya da tare ga wata Union European ko wani abin nan, ku ya kamata ku tashi tsaye da kanku, ku nemi inda za ku, waɗanda za ku mu'amala da su. In kun dai sha waɗanda kun yi kun gani, sun nuna muku otan gaba ɗayanta bai ya kamata a bata. Sannan ta ma in ka diba na da an ce Rusi kana ganin sun jayi. Wanga abin da kun ka yayi, lokaci dai Allah ya ba mu lokaci. Lokaci zai gwada muku. Ku san bambanci. To amma abin da suka nan suna kokowa, suna nan suna haɗe kai da tsohon azzaluman da tsohon ƴan siyasa, suna son su nuna muku ko demokarasi nan tasu ita ta. To wannan demokarasi mu ba buƙatar ta muka yi ba. Mu ma muna da hankali. Mu mun san abin da aka ce ma demokarasi. To wata ƙasa za ta saka ta zaɓa ma wata ƙasa abin da ta yi mata zama alheri, su ƴan ƙasa ba su san abin da ya yi musu zama alheri ba. Ƙungiyar CEDEAO don me an ƙawata? Ya kamata mutane su gane mecece CEDEAO. Ya su gane mecece Faransa. Yadda ka san waɗannan ana neman jihadis nan cikin daji, to su ne. Duka mutane guda ne. Kar ku ɗebe bambanci, duka mutane guda na, babu wanda ka son Nijar ko katam. Da wanda ɗauki bindiga da waɗanda daga zakkuwa suna sa muku takunkumi suna ce sai kun yi kaza, sai kun yi kaza, kawai mahita ya kamata a nema. Kuma mahita ita ce a tashi tsaye da kai. Paske su waɗannan Turawan tanke kuna dibin can ne abin zai hitowa, to kullum suna ɗarme da ku.
Mutane na da kun kai kuma kuna nuna sun hiku. To kaji inda matsalar take. Ku ba Allah gaskiya ku sha mamaki. Ubangiji Allah ya kama mana. Allah ya sa mu dace da dacewar shi. Allah Ubangiji kuma waɗanda ka ba mu, Allah ka sa su gane gaskiya kuma su yi aiki da gaskiya kuma su zamanto su ne mahiya alheri a gare mu. Masha Allah, Allah kuma ka kare su. Ka kare duka ƙasa Niger da Mali da Burkina da duka ƙasashen musulmi. Ina muku fatan alheri.